Tatsuniyar muguwar kishiyar da ta yi amfani da baƙin hali irin nata sannan ta kashe uwar gidanta saboda mugunta. Gata nan gata nan ku. Kada dai ka manta, idan wannan shine farkon ziyartar ka wannan tasha tamu mai albarka, muna so da ka danna mana subscribe. A cikin wani gari wanda yake yammacin Afirka cikin ƙasar Hausa, can wani birni wanda ake kira da garin zaman lafiya. A cikin wannan birnin da akwai wani saurayi wanda ake kira da Umar. Umar ya kasance matashi ne shi ɗan kimanin shekara 27, sai dai amma ya taso da zuciyar neman kuɗi. Saboda Umar duk duniya babu wani abu da ya yarda da shi face neman kuɗi da kuma neman ilimi. Umar ya kasance ba shi da mahaifi amma yana da mahaifiya, kuma ya tsaya sosai wajen ganin cewa ya kula da mahaifiyar nan tashi har Allah ya taimake sa ya samu arzikin da ba wani mai kuɗin da ya kai shi a cikin wannan gari. Har mutane da dama suna ba da labarinsa saboda ya zama hamshaƙin ɗan kasuwa. To sai dai amma tun kafin Umar ya yi kuɗi, akwai wata kyakkyawar budurwarsa wacce suke soyayya mai suna Hafsa. Ya kasance yana matuƙar son Hafsa, ita ma Hafsa tana son sa. Umar tun kafin kuma ya arziki sosai suke tare da Hafsa, saboda Umar Hafsa ta sha bashi kuɗi, saboda Hafsa takan tara kuɗin makarantarta, ba don komai ba sai don idan Umar ya zo mata da buƙatar neman kuɗi sai ta ɗauka ta bashi. Umar ya so Hafsa sosai har ya samu ya arziki. Sai dai amma tun kafin ya mugun kuɗi sosai ya auri Hafsa. Bayan ya aure ta ne kuma Ubangiji ya ƙara buɗa mai hanyar samunsa, ya zama hamshaƙin mai kuɗi da shi da matarsa Hafsa. Suna jin daɗin rayuwarsu cikin farin ciki da kuma jin daɗi. Sai dai amma an samu tsaiko guda ɗaya. An kai kusan kimanin shekara 3 da yi musu aure, har yanzu Umar Allah bai ba shi haihuwa ba. Mahaifiyar Umar wato Asabe ta kira sa ta ce mai, "To Umar, ka ga dai auren nan naku dai da kai da wannan yarinyar Hafsa, ga shi yau shekara 3 kenan har da watanni 4. Ka san ina lissafi amma har yanzu ban ga jika ba. Kuma na san matsalar nan ba daga kai ba ne ba, maybe daga ita ne." Umar ya ce mata, "Ki kwantar da hankalinki, Allah shi ke ba da haihuwa kuma shi ke ba da arziki. Tunda kika ga bai ba mu haihuwa ba, to tabbas jinkirin mu alkhairi ne, kuma muna fata Allah ya ba mu ɗa na gari." Mahaifiyar Umar ta ji daɗi sosai wato Asabe, sannan ta mai addu'a. Umar ya tashi ya ci gaba da tafiya. Bayan shekara 4 ta cike, mahaifiyar Umar ta kira shi ta ce mai gaskiya ya kamata ya sake aure. Gaskiya ita tana da buƙatar samun jika, saboda gaskiya tana so ta ga jikokinta suna yawo. Umar ya ce, "To shikenan, ba matsala. Zan je mu yi shawara da ita uwar gidan, duk abin da ta yanke zan zo na faɗa miki." Sannan Umar ya tashi ya ci gaba da tafiya. Umar sanda ya koma gida wurin matarsa Hafsa, kunya yake ya faɗa mata maganar nan, amma babu yanda ya iya. Haka ya ce, "Ina so zan yi wata magana da ke." Ta ce, "To shikenan, ba matsala, mu yi maganar mana." Sai Umar ya fara yi mata bayani. Sai ta ce duk 'yan aikin nan da suke mata aiki su ɗan ba su guri saboda za su tattauna da mijinta. Suka tattauna, ya faɗa mata duk abin da mahaifiyarsa take buƙata. Ta ce, "To shikenan, ba matsala, idan har ka nemo wacce kake son ka aura sai ka aura ɗin, amma don Allah ka tsaya ka yi tunani ka ɗauko mai ilimi wacce ta san rayuwa." Umar ya ce, "To shikenan, na gode uwar ɗakina, kar ki damu uwar gida, sarautar mata." Umar ya ji daɗin goyon bayan da matarsa ta bashi 100%. Sannan Umar ya kwashi ƙafa ya je faɗa wa mahaifiyarsa cewa ya tattauna da uwar gidansa, kuma sannan ta bashi goyon baya 100%. Mahaifiyar Umar ta ce, "Masha Allah, dama ai Hafsa 'yar albarka ce. To yanzu ya kake tunani za a yi? Akwai 'yar gidan ƙawata wato Husna, ya kake tunani? Ta yi?" Umar ya yi shiru ya ce, "Duk abin da kika zaɓa min na san mafi alkhairi ne a rayuwata," saboda Umar yana matuƙar son mahaifiyarsa, yana mata biyayya sosai. Ta ce, "To kawai idan ta yi zan je ne magana da mahaifiyarta, in ya so kaga ba za a sa wani dogon lokaci ba sai a yi muku biki." Umar ya ce, "To shikenan, ta yi." Aka je aka yi magana da iyayenta, ba matsala, sun ji daɗi sosai. Dama Umar yana da arzikinsa, mai kuɗi ne. Sannan bayan ya fara zuwa zance sati ɗaya sati biyu aka ɗaura musu aurensu abinsu. Lokacin da Husna ta shigo cikin wannan gidan, Hafsa uwar gida ta amshe ta hannu bibbiyu, sannan kuma ta nuna mata soyayya. Sai dai amma ita Hafsa muguwa ce. Da farko ta nuna ita mutuniyar kirki ce, amma kuma bayan ta kile ta waye a cikin wannan gidan, ta fara shukawa Hafsa uwar gida karan tsana da kuma rashin mutunci. Kuma gashi sai baya nan take yi, saboda idan har ta yi a gabansa ba zai juri wannan wulaƙanci ba, saboda shi ma Umar ya tsani a taɓa mai uwar gidan nan tashi wato Hafsa.
Ana nan ana nan, bayan shekara ɗaya da yin bikinsu, ita ma har yanzu bata samu ciki ba. Amma cikin iko na Allah sai uwar gidan ta kamu da juna biyu maimakon amaryar da aka auro daga baya. To fa, ana gwarama. Mahaifiyar Umar ta zo ta ce, to muna tunanin wuta a maƙera sai mu ganta a masaƙa. Ka ce abin rabon yana gurinki dai, jinkiri ne dai kurum ba mu yi ba. To masha Allah, alhamdulillahi. Hafsa tana ta jin daɗi. Ashe ita kuma Husna, Husna kishiya wacce aka auro daga baya, ta ƙudiri wani mugun nufi a zuciyarta. Baƙin cikinta ɗaya, ya za a ita bata haihu ba, wata ta haihu. To fa, haka ta ɗauki karan tsana ta ɗora wa Hafsa. Ke da aka auro domin ki ci arziki, amma kin zo kin takura wa uwar gida. Ta inda take binta ba ta nan take shiga ba. Kisa da kisisina, baƙin hali da mugun sharri ta ringa ɗora mata. Duk da ma dai mijin yana matuƙar son matan nan tashi, da tuni ya sake ta duk da kasancewa ita ce uwar gida. Ga shi kuma cikin Hafsa uwar gida ya kawo kusan wata 7 kenan. Ita kuma har yanzu Husna shiru babu labari. Abin nan ya ƙara mata ciwo, ta yanke shawarar kawai za ta kashe Hafsa. Haka ta tsaya ta nutsu ta yanke wannan shawarar a zuciyarta, ta ce sai ta kashe uwar gidan nan. Sai da ta bari tana sallah, ta ɗauko wuƙa mai kaifi a kicin, ta salallaɓo ta bayanta, kawai ta ɗaga wuƙan nan sai ta caka mata a baya. A daidai wannan lokacin kuma mijinsu ya fito daga cikin ɗaki, sai ta kurma ihu saboda sosai ta ɗaga ta caka mata wannan wuƙar. Sai a idon mijinsu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yana zuwa da gudu ya runguma matarsa, ya kifa wa waccan mari, sannan ya riƙe uwar gidan jini na zuba. Kada ku manta mu haɗu da ku a cikin shirinmu na biyu, wato part 2. Amma kafin nan bari ku ji wani sabon labarin kuma, amma shi wannan part 2 ɗin mu haɗu da ku gobe ko kuma jibi. Kada ku manta da subscribe. Mun gode. Matar Kabiru Makaho. Duk da kasancewarsa yana da kuɗi sosai, saboda mahaifinsa mai kuɗi ne kuma ya tsaya mai, amma matarsa tana cin amanarsa, tana shigo da samari cikin wannan gida nasa. Gata nan gata nan ku. A cikin wani gari wanda yake yammacin Afirka a cikin ƙasar Hausa, da akwai wani bawan Allah wanda ake kira da Alhaji Musa. Alhaji Musa ya kasance duk duniya ɗansa guda ɗaya ne, sannan kuma yana da tarin dukiya sosai. Sai dai amma wannan ɗan nasa Allah ya jarabce sa da cutar gani, saboda makaho ne shi baya iya gani. Amma kuma Musa yana so ya kula da wannan ɗan nasa mai suna Kabiru. Hakan ya sa Alhaji Musa ya yi amfani da dukiyar da Allah ya basa wajen ganin cewa ya ba ɗansa gata. Wannan ɗan nasa wato Kabiru, tun yana ƙarami Alhaji Musa yake kula da shi sosai. Ya nuna mai soyayya kuma ya ja shi a jiki, sai dai amma bai yi sa'ar mace ba, saboda matar da ya aura mayaudariya ce. Saboda dalili guda ɗaya, baya gani. Kada ku manta ku danna mana subscribe domin samun daɗaɗɗen tatsuniyoyinmu da zarar mun ɗaura. A kwana a tashi, Musa ya kai manzalin da ya kamata a ce yana da mata, amma sanadiyyar baya gani, kowace mace takan guje shi saboda baya gani. Haka zalika kuma yana da ra'ayin auren mace mai kyau, amma kuma ba shi da idon da zai gano wannan macen mai kyau a ina take. Mahaifinsa ya zo ya same sa ya ce, Kabiru, kaga ka kai munzalin aure, amma na san abin da yake damunka. Yanzu ya kake tunani za a yi? Kabiru ya ce, Baba, ina da ra'ayin na auri mace kyakkyawa sannan kuma wacce za ta so ni kuma za ta riƙe min amana. Amma kuma ban san ta ya za a yi na zaɓo wannan macen ba saboda ni ba gani nake ba. Mahaifinsa ya ce, to ka bar min wannan aikin, ni zan ɗauka. Haka Alhaji Musa ya yi amfani da duk wata dukiya tasa wajen ganin cewa ya nemo wa ɗansa matar da zai aura kuma sannan kyakkyawa. Ana cin haka ne fa sai mahaifinsa ya ƙyallaro wata yarinya wacce ake kira da Nusaiba. Nusaiba ta kasance kyakkyawa ce ita sosai, amma kuma tana da rauni guda ɗaya, shine cin amana. Kafin a lokacin auren ta ba da duk wata yarda tata wajen ganin cewa ba za ta cuci wannan ɗan nasa ba, wato Kabiru. Sai dai amma da aka yi auren ta nuna mai butulci da kuma cin amana, ita ma kuma wannan abun babu inda yake ta face wahala. Ba a ja wani dogon lokaci ba Alhaji Kabiru ya auri wannan yarinyar.
A matsayinsa na ɗan gidan Alhaji Musa, saboda mahaifinsa mai kuɗi ne sosai. Sai dai kuma ita Nusaiba ba komai ne ya sa ta yadda za ta aure shi ba face dama don da wani ƙuduri a cikin zuciyarta, shi ne na yaudara da kuma cin amana, sannan kuma ta samu 'yan kuɗaɗe ta gudu ta rabu da shi. Amma Allah ya fi ta. Ba a ja wani dogon lokaci ba aka yi wannan aure. Bayan aurensu da sati ɗaya ta nuna gaskiya da kuma riƙon amana. Amma da tafiya ta yi tafiya sai kuma ta fara nuna asalinta. Idan har yana zaune a bakin ƙofa, takan shigo ma da wani kwarton a matsayin ɗan uwanta, haka take faɗa wa mai gadi. Sai ta shigo da wani kwarto su yi abin da za su yi, sannan ta sallame shi ya fita. Haka ta ringa yi mai, ta ringa yi mai har ta kai ta kawo ma gaba ɗaya ma ita haushi ma yake bata. Sannan kuma ta riga ta san fasfot ɗin shi na cirar kuɗi. Za ta ɗauki wayarsa ta tura duk abin da take so a cikin wayarta. Ta saci kuɗi sosai. To dama mai gadin nan nasa ɗan amana ne shi sosai. Ya zo ya same sa yana zaune ya ce, "Alhaji Kabiru, ni fa gaskiya ina zargin matarka." Alhaji Kabiru mutum ne shi mai sauƙin kai. Maimakon ya hau shi da faɗa akan cewa saboda me za ka zargi matata, sai ya tambaye shi menene dalilinka na zargarta. Sai yake faɗa mai cewa gaskiya matarka abin zargi ce. Ya za a ce kullum sai ta ringa shigo da samari tana cewa 'yan uwanta ne, kuma ni ban ma yarda da su ba. Kuma in suka shiga sai ka ga sun ɗan ɗauki lokaci kafin su fito. Kai kana sani ne? Sai ya ce a'a, gaskiya ni ban taɓa sanin ta shigo da wani saurayi ba. Kai tana faɗa ma ne? Alhaji Kabiru ya tambayi mai gadinsa. Ya ce to ai kai ka san kana da larura, ni kuma ina ganin sanda ake komai, duk zatona ma da saninka. Sai Alhaji Kabiru yake cewa mai gadin nan nasa, to yanzu ya kake gani za a yi, ta ina za a ɓullo mata? Sai mai gadin nan ya ce ni shawara guda ɗaya ita ce, yaushe rabon da ka sadu kai da matarka? Sai ya ce eh, aƙalla za a yi sati 2. Sai ya ce alhamdulillahi, to da kai ka ƙara saduwa da ita. Ya ce me isa ka bani wannan shawarar? Sai ya ce kaga dai kai ba gani kake ba, in ji mai gadin, amma kuma irin mazan da suke shigowa cikin gidanka tabbas ba abin yarda ba ne. Sannan kuma ka bari nan da sati 3 ka je a gwada matarka, anya ma ba ta ɗauke da wata cutar kuwa. Ai kuwa haka aka yi, ya daina saduwa da ita. To dama ita ma Nusaibatu gaba ɗaya ba ta shi take ba, ba wai dama son shi take ta aure shi ba, kuɗinsa kawai take so. Ita ko a jikinta. Bayan wani lokaci kawai ta fara rashin lafiya. Abin ya zo rashin lafiya mai tsanani. Mahaifinsa ya tambaye shi cewa me yake faruwa da matarka? Sai yake faɗa mai cewa shi bai sani ba, amma gaskiya a je a bincike ta a duba ta, sannan ni ma kuma a gwada min jini na. Saboda mai gadi na ya bani shawara, saboda ya faɗa min irin halayenta tana shigo da samari a matsayin 'yan uwanta. Mahaifinsa Alhaji Musa ya ce subhanallahi. Nan da nan aka tafi asibiti. Da aka je asibiti ashe an ɗauki jininta. Ana duba ta aka tarar tana ɗauke da cutar HIV kuma ta yi ƙarfi a cikin jikinta. A cikin wannan samarin da take kawowa, a nan wani ya goga mata wannan cutar. Nan da nan fa hankalin Kabiru ya tashi. Mahaifinsa ya ce shi ma a gwada ɗan nasa. Ana gwada ɗansa aka ga shi lafiyar shi ƙalau, babu abin da ya same shi. Ya ce to alhamdulillahi, kai ya aka yi babu abin da ya same ka? Ya faɗa mai duk abin da yake faruwa. Ya ce yanzu kana zaune da matarka a haka amma baka taɓa gaya min ba, ba ta baka lokacin da za ku je ku ɗan sadu. Saboda shi baya ɓoye mahaifinsa komai, mahaifinsa tamkar abokinsa ne. Nan fa ya sake ta, sannan kuma kuɗaɗen da ta sata ya ce sai an dawo da su. Aka duba cikin bankin da aka ga kuɗin ba su wuce miliyan 8 ba, ya ce a ban mata. Ta tafi da wannan cutar da ke jikinta. Gashi kuma babu wani wanda zai aure ta. 'Yan kuɗaɗen da take ci su ma suka zo suka fara ƙarewa. Shin wa gari ya waya? Shi kuma Alhaji Kabiru dama a cikin danginsu akwai wata mai jin tausayinsa sosai kuma tana son sa ta yadda ta aure shi. Suka ci gaba da rayuwa cikin farin ciki har suka samu zuri'a.
Shin kin taɓa ƙwace wa ƙawarki saurayi ko miji a tunanin cewar kin dace, daga baya kika gano cewar kin tafka mafi girman kuskure a rayuwarki? Karkaɗa kunnuwanku don na baku labarin Zara da Salima. Zara yarinya ce da kowane hamshakin uba yake yi wa yaransa kashedi a kanta saboda ta ƙware wurin cin amana da yaudara. Zara ta fito ne a wani kasurgumin ƙauye mai tsarin gidajen laka da ke durƙushe a ƙarƙashin rana. Mahaifin Zara, Malam Buba, mutum ne mai kuzari amma ba shi da hayaniya. Sana'ar Malam Buba.
Ita ce siyar da itace tun daga asubahi har zuwa faɗuwar rana. Lasisin cin amanar Zara ya fara ne lokacin da Zara ta samu tallafin karatu, wato scholarship, daga babbar makarantar Brighter Academy. Zara ce ta lashe gasar duk da cewar yaran attajirai ne suka yi takara da ita. Wannan ita ce tikitin Zara na barin gidan laka zuwa duniyar da ba a taɓa tunanin 'yar talakawa za ta iya shiga ba. Ranar farko ta Zara a makarantar, Zara sanye take da wasu zabga-zabgan tsoffin takalmanta da wani ƙaton tsohon buhu da ta zuba kayanta a ciki. Gashi Zara bata san kowa ba, kuma ita ba 'yar kowa ba. Tana tsaye cikin fargaba wata bakar mota ta tsaya nesa da ita. Zara ta yi tunanin malamin makarantar ne ya zo yi mata faɗan tsayawa a kan hanya. Sai ta ga wata kyakkyawar yarinya ta fito mai tsananin kyau da kyan gani, Salima. Salima diyar wani babban attajiri ne a yankin. Salima ta yi murmushi ta nufi wurin Zara, ta ce, "Barka, yau ce ranar ki ta farko ko?" Zara ta gyaɗa kai. Salima ta yi wa Zara wasa ta ce, "Kina kama da wadda take shirin guduwa daga makaranta." Tun daga wannan rana, Salima ta zame ma Zara garkuwa. Duk wani ɗalibin da ya yi yunƙurin ciwa Zara mutunci saboda talaucinta, Salima ne ke tsaya mata ta ƙwato mata ‘'yancinta ta hanyar sanar da sauran ɗalibai cewar ƙanwarta ce, kuma kowa ya san ba a wasa da maganar Salima a makarantar. Duk abubuwan da Salima ta samu na abinci, sutura da littattafai, takan riƙa raba komai tsakaninta da Zara, ciki kuwa har da sirrikan zuciyarta. Ranar yaye ɗalibai ta kasance rana mafi armashi. Zara ta karɓi lambar yabo ta hazaƙa. Bayan taron, mahaifin Salima ya shirya ƙasaitacciyar liyafa a gidansu. A ranar liyafar ne Zara ta haɗu da wani saurayi mai suna Zayad. Zayad kyakkyawa ne na gaske, mai fara'a da sace zuciya. Tun ganin farko, Zayad ya kamu da son Salima. Ita ko Zara tana lura da yadda Zayad yake lura da kowane motsi na Salima da nuna mata tsananin kulawa. Tun daga wannan lokacin tsiron ƙwayar hasada ta fara yaɗo a zuciyar Zara. Ba wai kishi take akan kin Zayad ba, a'a. Zara na kishi ne kan yadda komai yake zuwa wa Salima da sauƙi. Ta fara tambayar kanta, me yasa komai yake zuwa wa Salima ne da sauƙi? Bayan graduation, Zayad bai ɓata lokaci ba ya nemi auren Salima. Yakan kawo ma Salima kyaututtuka masu tsada da alfarma irin su turaruka, abayoyi da kayan ado. Duk lokacin da Zayad ya kawo wa Salima wata kyauta, Zara kan taya Salima murna da shirya kyaututtukan, tana murmushin ƙarya, zuciyarta na ci da wuta. Ranar ɗaurin aure, Zara ita ce kan gaba wurin yi wa Salima lalle da kwalliya da raɗa ma Salima kalaman ƙarfafa gwiwa tare da kukan munafunci. Duk da ƙawaye na juya ma aminansu baya bayan aure, amma ita ko Salima bata manta da ƙawarta Zara. Takan aika wa Zara kayan sawa da raba mata turarukan da Zayad ke saya mata, ba tare da sanin cewar Salima tana ƙara zuba fetur bane a zuciyar Zara. Sannan a hankali Zara ta fara kwatanta kuncin rayuwar gidan iyayenta da jin daɗin rayuwar Salima. A wani dare ta ce, "Menene aibuna da kyawawan masu kuɗi ba za su raɓe ni ba? Shin Salima ta fi ni zama mutum ne?" Wata rana Salima ta ziyarci Zara tana nuna mata sabbin kayayyakin da Zayad ya saya mata. Cikin rashin sani, Salima ta bar wayarta a kusa da Zara ta shige ciki. Zara dama ta san lambobin sirrin wayar Salima ita ce ranar haihuwarta. Da sauri Zara ta buɗe wayar ta naɗo lambar Zayad a wayar Salima. Bayan rabuwar aminan suna farin ciki, a daren ranar Zara na kwance cikin ɗakin laka. Zara ta tura wa Zayad saƙon, "Barka da wannan lokaci daga Zara. Ina fata kana lafiya." Ba a daɗe ba Zayad ya bata amsa. Tun daga wannan lokaci ne Zara da Zayad suka ɗinke suka koma hirar sirri. Kowane lokaci Zara bata da wani aiki sai aibanta aminiyarta wurin mijinta. Tana nuna masa kanta a matsayin wadda ta fi fahimtarsa kuma ta fi dacewa da rayuwarsa fiye da matarsa. Zara ta daina kallon Salima a matsayin 'yar uwa, ta koma kallonta a matsayin 'yar takara. Idan Salima ta zo wurin Zara tana mata kukan cewar Zayad ya fara sauya mata, Zara sai dai ta ƙara ziga ta, takan ce, "Ƙawata, ai kina da haƙuri, ni ba zan iya irin wannan zaman naki ba. Ƙawata, maganar gaskiya, ya kamata ki bar wannan mugun mijin naki. Ai mutumin da baya kallon matarsa da mutunci kalar Zayad ba mijin zama bane." Sannu a hankali Zayad ya daina dawowa gida da wuri, ya daina cin abincin Salima, ya zama mai hantara da rashin kulawa. Salima ba ta da wanda za ta kai ma kukanta sai mutum ɗaya, haka ta koma gurin wannan mutum ɗayan da ta aminta da ita, wato Zara. Ba tare da sanin cewar ƙawarta Zara ce ke cinye mata kowane lokaci na mijinta ba. Lokacin da Salima ta kai kukanta wurin Zara kan Zayyad ya daina kulawa da ita, Zara ba ta yi mata nasiha ta gari ba, maimakon ta ce mata ta yi haƙuri, sai ta ci gaba da hura mata wuta. Zara ta ce, "Gaskiya Salima, idan namiji ya fara nuna miki baya son ki, baya son ganin ki, to gara ki bar masa gidansa." Salima ta yi mamakin shawarar da aminiyarta ta bata, ta ce, "Kika ce na bar shi, amma kuma ai ina son sa." Zara ta taɓa baki ta ce, "Soyayya ai ba abinci bane, ƙawata, dubi yadda kika rame kika lalace. Ni kam da a ce ni ce ki, da tuni na daɗe da fita sabgarsa." Ita dama.
Zara ba ta tsoron ruguza gidan kowa, abu ɗaya kawai take tsoro a rayuwarta, shine dawwama a rayuwar talauci na har abada. Zara ta yi imani cewa rayuwar Salima da ita ta fi dacewa, don haka dole ne ta amso ta. A yayin da Zara take tunanin ta gama nasara, wata rana Salima ta dawo gida ba tare da Zayad ya zata ba. Ta iske Zayad yana hirar muryar soyayya da wata. Salima ta tsaya tana sauraro, karab kunnuwanta suka jiye mata. Zayad yana cewa, "Zara masoyiyata, kar ki damu. Ai nan ba da daɗewa ba zan rabu da Salima, na auro ki mu zauna tare. Ke ce kika fi fahimtar abin da nake so, kuma kika fi dacewa da ni ba ita ba." Saboda raɗaɗin kishi da cin amana daga ɓangarori biyun, ranar Salima ta ji kamar ƙasa ta tsage ta haɗiye ta. Ta ce, "Ƙawata, wacce na ɗauke ta ‘'yar uwa, yarinyar da nake kare ta daga tsangwamar kowa a makaranta, ita ce take shirin ruguza min gida." Salima bata yi hayaniya ba, ballantana ta tuhumi Zayyad. Salima ta saki jiki kamar wani abu bai faru ba. Ta bari sai da Zayyad ya yi bacci, ta ɗauki wayar ta tura duk wani chatin da Zara suka yi. Ta jira har wayewan gari ta kira Zara zuwa gidanta. Lokacin da Zara ta zo, ta iske Salima da Zayyad suna zaune tare, baƙin ciki kamar ya kashe Zara. Bata so ta zo ta gansu hakan ba, ta fi so koyaushe a ce suna nan suna hantarar juna. Salima sai da ta bari kowa ya saki jiki, ana ta hira ana shewa. Salima ta ce, "Na gode da duk abin da kika yi min, Zara." Zara ta fara in'ina ta ce, "Me kike nufi, ƙawata?" Salima ta nuna mata duk wani saƙonni da suka tura wa juna tsakanin Zayyad da Zara. Salima ta ce, "Na ɗauke ki ‘yar uwa, na raba mana komai nawa. Zara, ashe ke macijiya ce da ke yawo a cikin gashin jikina?" Shi ko Zayyad, ganin asirinsa ya tonu kuma yana tsoron mahaifin Salima, take ya juya wa Zara baya, ya fara naɗa tabarmar kunya da hauka, ya daka wa Zara tsawa, ya ce, "Ke ce dama kika ruɗe ni, ke kika fara mini saƙo, saboda haka ki fita harkata, kar ki ƙara bibiyan rayuwata." A ƙarshe Zayyad ya nemi gafarar Salima, duk da Salima ta yafe mai, amma zaman nasu bai taɓa komawa kamar yadda yake a da ba, saboda rashin yadda da ya shiga tsakani. Zara ta rasa ƙawarta ta amana, ta rasa mijin da take mafarkin samu, ta rasa gidan da take zuwa rage raɗaɗin talaucinta, a ƙarshe ta rasa mutuncinta. Zara ta koma farko, wato gidansu na laka, tare da kallon yadda hassada ta sa ta rasa dukkan alherin da ta samu a rayuwa. Masu sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen wannan labarin. Shin wani darasi kuka koya a cikin wannan labarin? Idan wannan shine karon ku na farkon zuwa shafinmu ko kuma channel ɗinmu mai albarka, ku daure ku taɓa mana alamar subscribe, ku yi following, ku yi sharing, ku yi liking domin samun sabbin labaranmu da zarar mun ɗora.